Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Ɗin gaba ɗaya dan ya san shirme za ta yi masa da gulma. Bata san Ikilas matar Umar ba ta yi shashasha cewar Baffa. Baki ta sake cike da mamaki. Baffa ko a jikinsa, to lalle su Umar sun gama asirce Baffa, kamar ta yi kuka saboda takaici. Ƙyale Baffa ta yi sai da ta bari yana faɗin maman Umar suna falo gaba ɗaya ‘'yan faɗin. Sun hallara ana ta hira ana ciye-ciye. Hajiya Rahina ce ta fara faɗowa falon tare da watso picture ɗin jikin Umar tana, "Wallahi ba za ku jawo mutane bala'i a gidan nan ba." Kallon Ikilas ta yi annamimiya karuwa. Kafin ka ce me su Sadiya sun ci ko falon mama. Suna jiran su ga hukuncin da Baffa zai yanke. Mama ce ta kwashi hotunan gaba ɗaya ta kalla, dariya ma abin ya bata. Zama ta tana murmushi. Ummi ma tana ganin picture ɗin ta ja tsaki ta ci gaba da kwasar girkinta, wato abinci. Ikilas kuwa dariya take sosai ta kalli su Umma da su Aisha shekeke. Gwalo ta musu tare da furta, "Kun makaro, mission fail, ku sake new." Gaba ɗaya su Sadiya baki suka saki ganin ba wanda ya mamaki ko bakin cikin ganin hotunan. Bare a ce har an yanke wa Ikilas da Umar hukunci. Umar ne kaɗai ya shiga matsananciyar damuwa da tsoron abin da babba ma da mama za su yi masa, sai gumi yake haɗawa. Abdallah ma hannu ya sa zai karɓi hoton. Umar ya bige hannun tare da ƙwace hotunan. Kishin Umar kar Abdallah ya ga jikin Ikilas. Rahina ta ce, "Algungumi, in kana da gaskiya ka ba shi ya kalla mana, ka san baka yi daidai ba." Kallon Ikilas sai ke kuma mu je zuwa sai kin bar gidan nan. Ran Babba ya ɓaci ganin yadda Rahina take wa su Umar sharri. Tsawa ya daka mata, "Sai me to, me suka yi miki ne? Ke kullum ba kya son zaman lafiya. Kin fa ishe ni, ki guji ranar da zan yanke babban hukunci a kanki." "Alhaji, ka san me kake faɗa kuwa?" cewar Rahina. "Kalli irin iskancin da yaran nan ke yi, amma ko a jikinka sai ma goyon musu baya da kake yi. Wato an gama da kai ko? An gama asirce ka, an gama yi maka komai ko? To wallahi ba su isa ba." Korar su Babba yayi daga faɗin mama gaba ɗaya suka fice da borin kunya, domin ya ga za su ɗaga mishi hankali ne kawai. Shi ka Umar mamakin yake yi, sun yi laifi babba amma ko da masu babba ba su yi ba. Sai ma ci gaba da suka yi da hirarsu cike da nishaɗi. Kunya ce ta lulluɓe Umar, ganin yake ya aikata babban laifi a ransa ya ce lallai iyayensa ba ƙaramin sansa suke yi ba, saboda son da suke masa sun kasa masa faɗa ko mummunan laifin da suka aikata. Gashi har sonsa da suke yi ya shafi Ikilas, ita ma sun isi mata faɗa. Kunya ta cika Umar har ya kasa zaman falo, ya ɗauki kiɗin mota ya fita. Shopping mall ya je dan ya dankaro wa Ikilas sayayya ta kayan sawa da na kwalliya, sai kayan zaƙi da sayo wa Suhaila da Salim da Sulaim. Mama da Ummi suna ganin yadda Umar ke ta faman jin kunyar su, kayan ma da ya siyo yar aiki ya ba wa ta kai musu. Har waya ya siyo wa Ikilas sabuwa dal Infinix ta 150,000. Ikilas sai murna take tana gode wa ya Umar. Mama da suke kicin ta kai wa kayan ta nuna musu, sosai suka ji daɗi. Sulaim da Suhaila da gudu suka rogo room ɗin ya Umar suna ta masa godiya, nan suka zauna a falon suna surutu. Umar na jin su yana latsa wayar hannunsa. Ya matsu ya ga Ikilas, san baya jin daɗi in bata kusa da shi. Jiranta yake ta yi ta shigo, dan ya matsu dare yayi, ya san dole za ta zo bashi maganin shi. Tunanin daren jiya kawai yake yi, ba ƙaramin daɗi da ni'ima ya ji ba jikin Ikilas. Ji yake da ma tun farko ita ce matarsa, shi burinsa bai son auren mata biyu, burinsa ya zauna da mace ɗaya irin su Ikilas ta ishe shi. Masifa Ummi ta fara yi Ikilas, tana ma Ikilas masifa. "Da tsohon daren nan kike tsara kwalliya haka, wallahi ki dai kiyaye namiji baya jiran ciki zai miki a banza, kuma kin san duk da kuna da aure shi fa bai sani ba, kuma bai ce yana son ki ba, ki kiyaye kanki har sai ya furta tukun." Baki Ikilas ta zumbura, daga mutum yayi wanka ya sa turare da fauda shikenan sai a wani kawai shikenan. So kike na je furtukai furtukai wajensa? Tana shagwaba kamar za ta yi kuka ta ci gaba da bayani. "Ke kika ce duk son da mutum ke maka in baya tsafta, wanka da kwalliya komai fes, to za a samu matsala. Idan mutum baya zama cikin ƙamshi, in baka yi ba sai ya ji gaba ɗaya komin son da yake maka a hankali kana komawa, wata rana za a wayi gari babu wannan son. Kuma zan yi kin ce wani waye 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 waye.
Na zo na zanna ina yi, kin sake kina wani waye waye waye, kullum a sami ido. Me kike so to nayi? To mutum da mijinsa, ke a zamanin ki waye san ma me kika yi da zaki zo kina wani toyayin mana? Sallati da sallallami Ummi ta fara, yau mun shige su, ga mara kunya a fili karara. Yanzu daga cewa ki kula da sai kin mori, sai ki fara min gori. Ke ga mai miji ko Ikilas, yanzu tun baki tafasa ba za ki fara konewa akan namiji. Ke a dole daɗi miji. Allah ya sa da mu ma mun taɓa auren nan. Ai naji naji ɗin, cewar Ikilas. Mara kunya, yar banza, wuce ki tafi, bar min ɗaki. Hijab Ikilas ta ɗauka za ta fita. Ummi ta ce, ɗauki wayar ki ku je ku ƙarata can da rashin kunyar ki. Na ga Umaru ma da bai san ke matarsa ba ce ya feke rashin kunya. Tuni Ikilas ya hanyar ɗakin Umar ta bar Ummi da Baɓatu. Tana zuwa falo ta ci karo da mama da babba zaune. Kunya ta ji sosai, saɗaf saɗaf ta wuce tare da cewa sannu da hutawa. Ta bar falon cikin sauri. Murmushi babba da mama suka yi na manya cike da jin farin ciki, domin yarinyar nan za ta kula musu da yaro fiye da tunaninsu. Tana danna sabuwar wayarta ta shiga falon Umar. Yau a falo ta same shi yana aiki a assistant ɗinsa, daga shi sai singileti fara da short. Ɗagowa ya sauke kyawawan idanunsa a fuskar Ikilas, wani kallo ya mata tare da ɗan guntun murmushi, ita ma haka. Sannu da aiki ya Umar, har da wani rusunawa ita ala dole biyayyar miji. Kujera ya ɗan buga da tafin hannu yana mata nuni kenan ta zauna ba tare da ya yi mata magana ba. Shi kuwa yana ƙasan kujerar da ta zauna, sosai yake shakar ƙamshinta. Gajiya ta yi ta cire hijabinta ta lunke ta ajiye a gefe. Wasu kayan bacci ne a jikinta, riga mai gajeren hannu iya gwiwa da wandonta dogo masu laushi pink color. Sun mata kyau. Wata hular ta sa mai kyan gaske pink ita ma. Gashinta kuwa ya kwanta a gadon bayanta. Umar har satan kallonta yake yi. Miƙewa ta yi ta ɗauko masa juice ta tsiyaya masa, yana danna laptop ɗinsa yana zuƙar lemo mai sanyi. A ransa sai yabon Ikilas yake. Wasu takardu da ke gefen sun fi 100 ya kwaso ya miƙa wa Ikilas. Biro, sako ki min signing a papers ɗin nan, ma'aikaciyar gwamnati. Cike da jin daɗi ta sauko ƙasa, ita fa yau duniya sabuwa, tana ɗaya aiki yau ga ta ga papers, wai yau ita ce za ta yi signing a papers, wai yau Allah daɗi. Shi ko Umar dan kawai ya sa Ikilas farin ciki ya bata ta yi masa, sai dariya yake a ransa yanda ya ga Ikilas ta iya signing sosai. Tana signing cike da nishaɗi har zancen zuci take. Kasa yin aikinsa Umar ya tsaya kallon Ikilas kamar tana ofis. Babu ɓata lokaci ta gama duk tana miƙa masa ta ce, akwai wasu ma? Murmushi yayi, sai next time. Okay ogasa. Biro ya kwalo mata a kai. Na hana ki faɗa min ogata, ba kya jin magana ko? To wallahi na fasa kanki. Wajen da ya kwaɗa mata biro ta sosa. Mantawa fa ne ya Umar, to ki kiyaye gaba, if not a bakin aikinki ko ki fasa komawa school. Haƙuri ta dinga bashi, dan Allah kai haƙuri, wallahi wallahi ni dai aikin gwamnati na. Aikin ya gama shiga bed, aikin ya gama ya shiga bedroom zai yi wanka, har ya yi shirin bacci Ikilas tana falo. Kayan wuta a kashe ya koma room ɗin. Ikilas na biye da shi. Magani ta bashi ya sha, ta miƙa masa na shafawa, gashi ka shafa a kaji. Umar har ga Allah ya fi so ta shafa masa ko zai rage zafin raɗaɗin sha'awarsa. Kallon ta yi, je ki kira min mama ko Ummi su shafa min, tunda mai zaman jinyar bata da amfani. Turo baki ta yi ta ci gaba da yin shimfiɗar ta a ƙasa ta kwanta abinta. Haushi Umar ya ji ta ki shafa masa, ajiye maganin ya yi a ƙasa ya yi kwanciyarsa. Ikilas suna kallonsa da ido ɗaya. Sai da ta tabbatar ya yi bacci kana ta lallaɓa ta cire masa riga ta shafa masa a hankali don kar ta tashe shi. Tana gamawa ta koma wajenta ta kwanta. Duk abin da ta yi Umar na jinta don idonsa biyu bai yi bacci ba. Sai wani lumshe ido yake yana fari fari da su wani numfashi da shiru. Sai daɗi da murmushi ya dinga ji ba tare da Ikilas ta sani ba. Bikin su Sadiya sai ƙaratowa yake, suna ta shirye-shirye, saura 3 weeks bikin su. Umma ba zama ba zama sai karɓewa babban su Umar kuɗi take yi, wai ala dole dole ana hidimar biki. Ni dai na ce to uban me ake yi? Su ma fa da kuɗin su, amma sai wani uban karɓa masa kuɗi suke yi. Ibzibo ya hana sakat.
Akan Ikilas. Shi fa dole su wankan tsinke sai su riƙa shi gidan, zai je da kansa. Shi ala dole a nuna mishi gidan. Babansa da mom ɗinta ne suka yi sallama gidan su Umar, ba kalar zagi da cin mutuncin da ba su yi wa babba da mama ba. Duk abin da suka yi a kunnen Umar, don haka ya ce su je, zai aiko da takardar sakin Sahar. Daɗi sosai suka ji sun rabu da ƙaya. Ikilas na kicin tana shirya dinner food. Ƙiri-ƙiri ƙaran ta ji a wayarta da ke gefe. Namban Umar ta gani, da sauri ta buɗe text ɗin. "Kina ina?" Kawai ta gani. Rafila ta tura masa, "Ina kicin, girki nake yi." Minti ɗaya wani saƙon ya faɗo. "Jagwalgwalo dai, ki sauri ni ki taho ki bani magani na." Rafila ta yi, "Ka san inda yake, ka je ka sha mana please." Ir sai ga kiransa, tana ɗagawa cike da faɗa, "Ban san shirme, ki sauri ki zo kuma ki kawo min girki. Naƙi. Kin ji ko? Ina magana kina wani mai min magana, ki kawo min girki dan na ji irin jagwalgwalanki." Did ya kashe wayar. Kallon wayar ta yi, ta saki murmushi, sannan ta gyara kicin ta.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha.